Tsohon jaɓan wanda bai iya tsayi da kanshi cewa Tinubu, ku amshi milki, mu ci gaba da halaƙa, mu gina ƙasashenmu. In Tinubu alheri ne gare ku, zuwan Tinubu kun ga masifar da ya kaɗa ku. Kwanan shi nawa a milki ya ƙara ma man fetur ɗinku kuɗi? Kwanan shi nawa a milki ya ƙara kaɗa al'ummar Najeriya cikin masifa? Ya kawo muku kwanciyar hankali wai? An bar kidnapping, an bar kashe-kashe a ƙasar Najeriya. Wane matakai ya ɗauka? Menene dalilin shi na haɗa kai da ƙasashen duniya a je a yaƙi ƙasar Nijar? Kun aza ƙasar Mali da ƙasar Burkina da Algeria da Guinea, kun aza da su da suka ce su ba su raida a taɓi Nijar ba, kun aza wani ɓangare ne suke goyon baya a cikin ƙasarmu? Lala, waɗannan sun raida da halaƙanmu, sun raida da mu jini guda ne, sun raida da mu ƴan uwan juna ne. Ba su raida ba a zo a yi kashe-kashe cikin ƙasarmu. Matsala ce wannan ta cikin gida, ba ta dibin wata ƙasar duniya. Menene gare ku ciki? A yo arzikin namu ne yanzu kun kai ƙarshe ba za ku samu ba. To amma dai ba soyayya ba ce ta ɗan ƙasa za ta sa ku zo ku yi yaƙi cikin ƙasar mu ta Nijar. Tinubu, ka je ka iya tsayi da kanka, ka je ka ɗauki hanyoyin da za ka bi na ka kame hitsari ya bar zubo ma, ka raba kanka da ɗaukar ƙasa gaba ɗai ka sa yaƙi, ba ku san abin da zai zamo ba. Mu ƙyan Nijar da kuke gani, mu a cikin ƙasar mu ta Nijar, uwanmu ɗai ubanmu ɗai. Kun taɓa jin rikicin ƙabilanci a cikin ƙasar Nijar? Kun taɓa jin rikicin addini a cikin ƙasar mu ta Nijar? Ba mu yi ba, ba a taɓa yi ba, ba za a yi ba, kuma ba za mu taɓa raida wani ya zo ya sa ba. Ba za mu taɓa raida wani ya zo ya sa ba Tinubu. Fatan da muke ma sojojin Najeriya, ku tuna abin da ya faru baya. Niger tana cikin ƙasashen da ke ba Najeriya gudunmawa ta ko'ina. Niger idan abin baƙin ciki ya samu Najeriya tana taya Najeriya baƙin ciki. Idan abin farin ciki ya samu Najeriya tana taya Najeriya farin ciki. Saboda mi? Saboda al'ummar mu guda, addinin mu guda, al'adun mu kuma duk yawanci guda ne. Ƙasashen sai da yawo cewa da ƙungiyar ECOWAS gaba ɗai da kuke ganin suna hidda jijiyoyin wuya su je su kai hari a Niger, a je a kashe al'ummar Niger. Wannan abu muke son ƴan Niger ku gane. Ƴan daudu, ƴan luwaɗi da ƴan maɗigo, ƙasashen Nasaru da Yahudawa su ne ke bayan wannan abu. Saboda mi? Saboda Niger ta ɗauki hanya na daidaici, na adalci, na neman kwanciyar hankali da ci gabanmu. Idan da juyin milki yana ka tashi hankali a Niger, ina Gyori, ina Muhammad Usman? Tsakan rana ana ji ana gani aka kashe Ibrahim Bare Mai Nasara. Da rana kilu-kilu idon mu bui, Salu bai kame tanyar ɗarme. Idan juyin milki ne yaƙi a Niger ba za a yi baya ba? Wannan matsala ce ta cikin gida ne. Bazoum namu ne na ƙyan Nijar ne. Cani namu ne na ɗan Nijar ne. Menene naku a ciki? Idan ba za ku iya ɗaukowa hanyoyi na ba da tallafi ba, na neman sulhu, a sasanta, a zauna, a gina ƙasa, menene riba ku a ciki ku zo ku ka yaƙi a kashe muna al'umma? Al'ummar Najeriya, al'ummar Najeriya, wallahi tallahi, wallahi tallahi, idan kuka bari kuka yi sake, Tinubu ya ɗauki matakai, ya ɗauki hanyoyi har sojojinku suka shiga cikin ƙasarmu ta Nijar, suka zub da jini cikin ƙasarmu ta Nijar, wallahi kusan da halaƙarmu ta ƙare da ku. Wa billahi allazi halaƙarmu ta ƙare da ku. Sai duniya ta tashi. Har
Assalamu alaikum, Dr. Malam Hassan, barka da asuba, an tashi lafiya. Dr. Malam Hassan, Alhaji Dauda Tankama ne, Président na Adrodeb, Association Droit et Développement, ƙungiya mai fafutuka da ci gaban ƙasa da kare haƙƙin ɗan Adam. Vice-président du Mouvement National pour la Sauvegarde de la Patrie, MNSP Inci. Ina mataimakin haɗaɗɗen ƙungiyoyin farar hula na MNSP Inci. Dr. Malam Hassan, ina da saƙo biyu ga 'yan uwana 'yan Nijar, amma saƙo na farko ba ni shi ne aka yi in gayi, kuma nake so in gaye shi ta hanyar wanda suka faɗa mini saƙon kuma su jiya. Dr. Malam Hassan, kafin in shiga bayani wancan saƙo na farko shine na yi tafiya Maraɗi kusan sati 3, amma na fi gamuwa da mutum 100 wanda ayar tambaya guda ce suke aza mini. Wai me yasa ake kiran Mai Dalili ko ake kiran Siraji Mojan ana tambaye su ra'ayin ƙasa, saboda ba cikin Nijar suke ba, kuma ba su Nijar suke ba, ko mutane ne da aka amshe ma makami suka rasa makami suka koma suna adawa, tunda wanda bai son ka ko cikin ruwa ke taya sai ya cika ta da mai kura. Bakin kalama da suke mana. Dan Allah a yi magana a hana wannan kere-kere da ake. To 'yan jarida wanda suke wannan kere-kere su ji saƙon 'yan ƙasa, sun ce su sun yarda, sun lura, sun gane cewa mai girma Janar Abdurrahman Tchiani ba azzalumi ba ne, CNSP ba azzalumai ba ne, suna son a yi adalci, sun ga alamu da yawa wanda suka nuna adalci. Don haka mutane ne da ya kamata a kama ma a yi tahiya ta gyaran ƙasa. Don haka wanga sako ne ga CNSP ga kuma ministan sadarwa. Sun ce su abin da ke bata musu rai da ake kiran Siraji Mojan, ake kiran Mai Dalili, kuma daga nan cikin ƙasar Nijar ake kiran su ana tambayar su ra'ayin Nijar. Wannan shine saƙon da aka bani, kuma na ba da shi ta hanyar Dr. Malam Hassan. Zance na biyu, Dr. Malam Hassan, jiya Allah ya sa da ikon shi Talata mun waye sahiya da ragin da mun waye sahiya da mai girma shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani a ƙarƙashin jagorancin CNSP, a ƙarƙashin jagorancin mai girma Janar Abdulrahman Tchiani, ya sa hannu ga takarda, wata doka, ayar doka da aka yi jiya aka samu hannu, wadda aka ce daga rana ta jiya duk wani wanda za a surkulle da shi, duk wani wanda za a zuwa ana malƙarƙashiya akan mai da Nijar baya, ko wanda za a zuwa tare da shi makamai su shigo, ko wanda ke alaka da 'yan ta'adda, ko wanda ke kama ma 'yan ta'adda, ko wanda suke nan suna angulu da kan shamuwa, ko masu koma ganga suna kulle-kulle, suna mugun fata ga ƙasa, suna gungu-gungu, suna abin da bai kamata ba. To duk wanda aka kama aka ce kuka da kanshi, in kunne ya ja jiki ya tsira, tunda suna nan cikin ƙasa wanda mugun fata suke, wanda har yanzu suna jira a kama Nijar hari, suna nan, akwai su, akwai su gungu-gungu. To don haka wannan ayar doka mun ji jiya an sa mata hannu. Abin da za mu ce sai mu ce Allah ya saka ma CNSP guda gudan su, mamba mamba, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya tsare su ya kare su, Allah ya kare mun nan mai girma Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani da suka yi wannan tsari. Dama tsari ne wanda yan suke jira tun da dadewa da kyau wannan mataki ga mutanen ga wanda ba su ci gaban ƙasa, ga mutanen ga wanda suke neman su mai da baya, ga mutanen ga wanda suke son mu koma ga hannun Faransa. To Allah ya saka musu da alheri, Allah ya kare mana su, Allah ya tsare mana CNSP, ya kare mana su daga shirin masu shiri, daga shirin tura babbaku da tura harharu. Wannan shine sako, wanda shine jawabi na ga 'yan uwana 'yan Nijar. Ku zo mu tsaya tsintsiya madar ki tsaya mu kare ƙasar mu, mu kama ma CNSP a ci gaba da wannan taya ta ci gaban ƙasar Nijar. Ina ma kowa fatan alheri. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Mercredi ce 28 ga wata na 8 Août miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji saƙon Alhaji Dauda Tankama. To alhamdulillah, a dama wannan rana ita ce muka daɗe muna jira.
Domin wannan gwamnati mai albarka ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ana mata zagon ƙasa. Yau tsawon shekara guda za ka iske mutane suna tare da gwamnati, suna aiki a ma'aikata ta ƙasa, suna cin arzikin ƙasa, suna unhwani da ƙasa, amma kuma suna gina ma ƙasa ramu. Mun yi ta maimaitawa a cikinsu so da yawa cikin minister-minister, akwai su a wurin ma'aikacin ne mayya-mayya na gwamnati, waɗanda tare da su ne aka gina ma wannan gwamnati mai albarka ramu. Suna ganin abun da ake yi, tare da su ake yi, amma su ke ba maƙiyan Allah, maƙiyan ƙasar Nijar labarukan ƙarya kuma na Nijar. Idan aka yi abin alheri ba su faɗi, amma ɗan abu kaɗan daidai da misƙala zarra ya abku, to za su ƙaro ɗa 100. Ana fahimta ko? Ma'ana su ƙirƙiro ɗa 100 ɗaya babu. Wannan sifofi ne na kafiran aljannu, hakan gana suke. In suka saurari magana ɗa ɗaya ta gaskiya daga sama, sai su ƙara ɗan ƙarya 100 ba ɗai, sai a zo a yi ta faɗa ma mutane. To hakan gana suka yi. Saboda haka mun ji daɗi kuma mun yi godiya a jiya Talata, mardi kenan, 27 ga wata na Août, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, kamar da kuka ji, ya saya ma takarda hannu akan cewa duk wanda ya kuskura aka kan masa da taimaka ma wani ɗan ta'adda ko irin gine-ginen ramun da maƙiyan Allah, maƙiyan ƙasar Nijar suke yi ga ƙasar Nijar kuma suna zaune a cikin ƙasar Nijar, da makamantan abubuwan da suke taimaka ma maƙiyan ƙasar Nijar don ƙasar Nijar ta koma baya. To idan aka kama sa, mun gani an haɗi a labaru, akwai kwasa na shekara 5, za a amshe nationalité tai, za a kaza, za a kaza, suna da yawa dokoki. To alhamdulillah, godiya ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, gaba dai gaba dai mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Kuma wannan ƙuduri ya kamata a bisa sau da ƙafa, a tahi tsaye. Duk wanda aka same sa da cin amanar ƙasar Nijar, ko aka same sa da taimaka ma 'yan ta'adda, ko aka same sa da ba da labaruka na ƙarya, a yi ƙididdiga a bi mutanen da ake tuguma sau da ƙafa. Idan aka kan maka da preuve, ga hukuncin da ya kamata a yi maka. Tunda dai kai ba ɗan kishin ƙasar Nijar na ba, kai ba mai son a zama lahiya ne ba. Kai yanzu don baka da imani, don babu albarka a cikin zuciyarka, duk aikin da wannan gwamnati ta yi ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP baka gane shi ba. Shekaran jiya ni a saman rediyo, wani ya tambaye ni daga cikin tambayoyi, na ce akwai wanda ya yi muku nan baya, akwai wanda ya taɓa ɗebe muku daidai da dala 8 na mai? Yanzu da baka son CNSP, ka taɓa zuwa gidan mai ka ce a sa maka shi 100 da dala 8 8 saboda Allah? A baya, bancin mai girma Tanja da Allah ya yi abin nan rasuwa, Allah ya ji kanshi da rahama, akwai wanda ya taɓa ɗebe muku kuɗi ɗai? Don me ba ku da imani ashe? Kai wanda kenan kana yaƙi, kana yaƙin aljihunka, ashe kai baka da imani, ashe kai ba musulmin ƙwarai kake ba. Wace gwamnati ta zaka ta rage muku kashi 50 daga cikin 100 na magungunan da za ku, duk akwai abin da ke gajiyar da talaka kamar likita. Ashe ku ba ku godiya kenan. To Allah mu mun gode, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah ya ce wallahi sai da ya rantsuwa a cikin wagga aya. Ya ce in kuka gode mini zan ƙara maka. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Allah mun gode maka da ka kawo muna wannan gwamnati mai albarka ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, ƙarƙashin jagorancin mai girma Janar Abdurrahman Tchiani. Allah ya tsare muna shi, Allah ya kiyaye muna shi, Allah ya kare muna shi. Jarumi na, kuma wallahi Nijar tana alfahari da shi. Wallahi talakawan Nijar suna baya gare sa 100 bisa 100. Talakawan Nijar sun ga canji a cikin ƙasar Nijar.
Saboda haka in zaka zubar da makamman faɗa, ka taho a tai tare da kai a yi aikin ƙasa, ka taho. In kuma zaka ci gaba da bibiyar ƙasar Nijar da makirce-makirce da ƙulle-ƙulle, to ka ji doka dai. Kenan duk wanda aka kamma da wannan ya kuka da kanshi. Bakinta kenan. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka kiyaye ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga martabar ƙasar Nijar, Allah ka lulluɓe ƙasar Nijar da arzikinka da rahamarka da tausayinka da abincinka da ruwan sama da albarkokin da kake sabkarwa ga ƙasashen da kai yarda da su, ya Allah. Allah ka sabkar da su ga ƙasar Nijar. Allah, ga ƙasar mu nan ta Nijar, mun baka amanarta. Allah, ga ƙasar mu nan ta Nijar, mun baka amanarta. Allah, ga shugabannin mu, mun baka amanar su. Allah, ga shugabannin mu, mun baka amanar su. Allah ka tsare mu na su. Allah ka tsare mu na su. Allah ka tsare mu na su. Allah ka karfafar da su akan makiya. Allah ka tsare su daga sharrin makiya. Allah ka kiyaye su daga makircin makiya. Allah ka kare su daga makircin turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta su irin su maras dalili da ɗaiɗaikun su da suke cikin birane, ba wai sai ya mai ba kawai, a hanna a cikin garin Tawa za a iya samu waɗanda suke maƙarƙashiya ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ga wannan gwamnati, kuma za a same su waɗanda suke haɗaka ga 'yan ta'adda. Da haka ahir daga rana mai kamar ta yau, in ka kuskura aka kamo ka, to laihinka na kai ka ja kanka. Bakin ƙarshen magana kenan. Gwamnati dai ta yi sanarwa, saboda ka zubar da makamman faɗa, wannan shine zamuwa alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.